Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, abin da ciwo. Kashi na 9 na marubuciya Rahma Kabir. Samiya zama ta yi kushin ta shiga zub da hawaye saboda ɓacin rai da kuma damuwar da suka jefa ta a ciki. Abin da ciwo yadda suke neman ɗaura mata laifin da bata san ta yi musu ba. Ta san ko ranta za ta ba su ba za su taɓa son ta ba, muddin ba ta yi musu abin da suke so ba. Wato ta riƙa bin su tana yi musu biyayya sau da ƙafa tare da bin duk wani umarnin su da suka sharɗanta mata. Gaba ɗayansu jugum-jugum suka yi, kowanne da damuwar da yake damunsa. Tunda har lokacin sa'uwa masifa suke yi da zage-zage har da buga musu ƙofar falo suna cewa su buɗe musu su shigo su ga yadda ake koyar da biyayya. Samiya ta goge ƙwalla ta ɗauki wayarta ta kira Aminu, bugu biyu ya ɗauka yana cewa, "'Yan walimar har an watse kenan, ko da yake dama la'asar muka yi, ki sallami kowa, ke ma ki samu ki huta." Shashshekar kukanta ya sa shi gimtse maganar, sai ya ƙara gyara zama cike da mamaki ya ci gaba da cewa, "Samiya, me ya faru na ji kamar kuka kike yi? Su Hauwa ne ko? Dan na san halinsu ba sa ƙaunar a zauna lafiya." Samiya sai ta fashe masa da kuka ta shiga bashi labarin duk abin da ya faru cikin kuka, ba ta rage masa komai ba. Salati ya shiga jerawa sai ya kashe wayar da sauri ya duba lambar Yaya Alhassan ya kira shi. Yana ɗauka ya shiga zayyano masa komai, shi ma Alhassan Salati ya ce zai je gidan yanzu ya kwantar da hankalinsa, insha Allah zai tsawatar musu. Sai suka kashe wayar. Aminu ya kuma kiran Samiya ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri yana cewa, "Na ga alama su Hauwa ba za su bar ki ki zauna cikin kwanciyar hankali ba. Don haka nema mana gida a nan Abuja, idan na dawo sai mu ɗibi kayanmu mu koma can, in ya so ma riƙa zuwa hutu a nan gidanmu. Yanzu saboda su sai mu ƙi zama cikin ahalinmu, bayan burina na kasance cikin dangi nima a dama da ni kuma mu ƙara sanin juna da fahimtar juna tsakaninmu. Wallahi dalilin sa Hauwa ba zai sa na bar Kaduna ba, dan na dawo kenan ba wani garin da zan ƙara zama. Kawai dai ku yi wa abin tufka don wallahi ina musu kawaici. Duk ran da suka ƙure ni za a yi ɓatacciya." Aminu ya ce, "Shi ya sa na ce kafin a kai ga haka dole ki yi haƙuri ki bar Kaduna don ba zan iya da wannan rikicin ba, da aiki na zan je ko da tashin hankalin da suke jawo mini. Ki ƙara ba su Ikram haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, kuma ki fara haɗa kayanku don ba za mu ci gaba da zaman Kaduna ba, na gama magana ta." Yana kaiwa na maganarsa ya kashe wayar. Samiya ta bi wayar da kallo tana jin zuciyarta na zafi. Ikram ta ce, "Ai dama na san ƙarshen dole ki bar garin nan ki bi shi Abuja, don haka shi ne kawai mafita." "Wallahi Ikram, babu inda zani, ba su isa su saka na bar Kaduna ba, don nan nake son zama. Idan har muka koma Abuja hakan ya nuna sun ci galaba a kaina. So nake na zame musu ciwon ido mai wuyar warkewa kuma sai gani sai gani sai hange. Dole na fito musu da asalin halina tunda rashin mutunci ba a gadonsa, kowa a raye yake yaɓa." "Wallahi gaskiyarki anti, kar ki yadda ki koma Abuja. Ta ya za su raba mana zumuncin mu muna jin daɗi? Kin dawo za mu riƙa zuwa muna cin kayan daɗi." Cewar Najuwa cikin zuga Samiya don sosai zuciyarta ta tsinke da ta ji hukuncin da Aminu ya yanke. Idan har suka koma Abuja ta san ta shiga uku. Aminu ya ƙara yi mata nisan da ba za ta taɓa samun shi ba. Ƙarshe ta kamu da ciwon sanshi ya ajalinta. Don haka dole ta yi iya ƙoƙarinta ganin ba su bar Kaduna ba. Jin maganar Samiha da ta yi ya sa ta ji ƙwarin gwiwar zuga ta a kan kar ta yadda su koma can. Ikram kam ta galla mata harara. "Ai dama ke ba don Allah za ki so su zauna a nan ba, sai don kwaɗayi da kika sabar wa kanki. Wallahi Najuwa, in baki wasa wasa ba bakinki sai ya ci abin da zai kashe ki." "Ikram, ba na son sakarci, ko kin mance matsayin Najuwa a gunmu da za ki riƙa faɗa mata duk abin da ya zo bakinki?"
Kina sane da jinin mu ce ita, kuma ita ce matar Yaya Zaidu da zai aura. Ko da kin girme ta, dole ki bata wannan girman, kuma abin da ta faɗa gaskiya ne, babu abin da zai sa na bar Kaduna. Cewar Samiya tana gargaɗin Ikram. Ikram bata ƙara magana ba, Najuwa kuwa ta sakar mata murmushi tana yi mata gwalo. Ikram harara ta ɓalla mata tana ƙofa, sai ta miƙe ta wuce ɗakin Samiya don ta yi wanka saboda su Adama sun caccakuɗa mata jiki, duk ciwo yake mata. Tana shiga ɗakin ta kira Umma ta zayyana mata komai. Umma wannan karan ita ma ranta ya ɓaci. Ta ajiye kara ta dinga faɗa tana cewa yanzun nan Zaidu zai kawo ta, abin nasu ya yi yawa. Ita ma Samiya 'yar dangi ce kuma tana da gata, ba zai yiwu su riƙa yi mata cin kashi ba don ita ba shara ba ce da za a zubar da ita duk inda aka ga dama. Don in bata nuna ɓacin ranta ba to ba sakewa za su yi su dinga ciwa 'yarta mutunci. Ikram ta ji daɗin bayanin Umma kuma ta ce sai sun zo, ta kashe wayarta. Bayan kusan minti 30 sai ga Yaya Alhassan da Yaya Kamalu sun zo gidan. Sawa suna ganin shigowarsu suka sha jinin jikinsu, kowanne ya shiga hankalinsa, suka ƙaraso gaban suka tsaya suna kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin Alhassan ya ce, "Kun kyauta abin da kuka yi, kuma wallahi sai na ci mutuncinku marasa lissafi da tunani. Daga zuwa cin arziki sai abu ya zama rashin hankali da hauka. Dole sai kun saka kanku a cikin irin dangin mijin nan da ba su da kirki ake faɗarsu a duniya. To ina dai da iskancinku, kuma daga yau duk shegiyar da ta kuma tako ƙafa ta zo gidan nan na ji labari, abin da zan yi mata Allah kaɗai ya san shi, don har gida zan bi mace na ci ubanta." Bai ƙarasa maganar ba su Umma suka shigo, ita da Zaidu suka jira har suka ƙaraso gurin da suke. Alhassan da Kamalu suka gaishe ta, kana Zaidu shi ma ya gaishe su. A lokacin su Samiya suka fito daga ɗaki suka ƙaraso. Don Zaidu ya kira Samiya ya ce mata suna gate, ta ce su buga, mai gadi zai buɗe musu. Umma ta ce cikin damuwa, "Dan Allah ina so ku faɗa mini me Samiya ta yi muku da kuka saka mata wannan karan tsana haka? Tunda ta aure Aminu shikenan kuke yi mata abubuwa tana kawo min magana, amma ban taɓa bin bayanta ba. Dalilin zuwa na yanzu so nake na ji me take yi muku, sai na saka ta ta ba ku haƙuri komai ya wuce. Don gaskiya lamarin bai min daɗi ba tun da har ya kai ga fara duka. Ina son Samiha don haifarta na yi, ba daga sama ta faɗo ba. Ba zai yiwu daga dawowarsu a hana mata kwanciyar hankali a gidanta ba. To ai ita ce ta kawo rikicin, ta fara marina saboda ta zagi mamana na saka baki," cewar Adama da ta tari numfashin Umma. Kamalu cikin daka tsawa ya ce, "Zo nan don ubanki, uban waye ya ce ki saka baki?" Adama ta matso nesa da shi ta tsaya tana turo baki, ai kuwa da ya yi wani tsalle ya kifa mata wani mari mai kyau ya rankwashe ta. A kai yana zaginta. Hauwa ta ce cikin faɗa, "Haba, ta ya za a dake ni a hana ni kuka? Ya za ka wuce haushinka a kanta? A kan me daga mayar da magana sai duka?" "Idan baki min shiru ba Hauwa, wallahi zan ci ubanki yanzu yanzun nan, ‘yar banza kawai mara mutunci. Ba ke ce kika kawo wannan hargitsin ba? Don Allah Hajiya ku yi haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma zan ɗauki tsatstsauran mataki a kan hakan." Cewar Yaya Alhassan kamar zai rufe Hauwa da duka. Nan suka ci gaba da yi musu masifa, suka ce su tattara su bar gidan. Kuma idan suka ƙara zuwa gidan Samiya ta faɗa musu za su ɗauki mataki. Kana fa su Hauwa suka wuce sokai-sokai. Kowacce cike da ɓacin rai. Laure dai ta kasa magana don ta san halin mijinta da ɗaukar zafi. Idan ba ta yi wasa ba sai aurenta ya samu gargada. Shi ya sa ta saka a bakinta kwaɗo da linzami ta bi sahun sauran matan ba tare da ta yi ko tari ba. Haka ita ma Sa'a ba ta iya cewa komai ba don ta san halin Kamalu bai da wasa. Sai da suka bar gidan Umma ta sake jaddada musu su ɗauki mataki don ba za ta yarda da zancen duka ba. Suka tabbatar mata da hakan ba zai sake faruwa ba, kana suka ba ta haƙuri. Samiya ta yi musu godiya ta ɗaura da cewa Aminu ya ce wai zan bar Kaduna mu koma Abuja. Don Allah ku yi masa magana ya bar ni a nan na zauna cikin 'yan uwa. Ni ban ga abin da zai sa ya yanke wannan hukuncin ba. Don sa wasu sun saba yi mini bita da ƙulli. Duk inda na je ma ba fasa za su yi ba. Sai dai in Allah ya sa sun gane gaskiya. Dama wannan ba dalili ba ne da zai sa ku sake barin Kaduna, insha Allah za mu yi mishi magana, ba inda za ku koma. Cewar Kamalu. Nan take ta yi musu godiya suka yi mata sallama suka wuce, su Umma kuma suka wuce zuwa falo. Sai da suka zauna kafin Umma ta ce, Samiya, da za ki ji tattawa da kin bi mijinki kin huta da fitinarsu. Tsoronsu take ji kenan, ai ko wallahi ni ban ga dalilin da zai sa ta bar Kaduna ba, muna jin daɗi ta dawo kusa da mu, cewar Zaidu. Nan dai suka dinga tattaunawa, Najuwa ta buɗe kunne tana ta ɗaukar magana, sai daga baya ta ce ita za ta tafi. Samiya ta je kicin ta ɗiba mata sauran abinci a babbar kula da naman rago da kaji, ta ce ta kai wa Inna, ta ba ta 3,000, Najuwa ta amsa tana godiya. Zaidu ne ya ɗauke ta a mashin ɗinsa ya ce in ya sauke ta zai dawo ya mayar da Umma gida. A hanyar da suke tafiya Zaidu ke cewa Najuwa, ‘yan mata na, wai laifin menene kwanakin nan kike ta share ni? Tunda na siya miki waya ya kamata a ce kin sako daga fushinki ko? Ta ce ni ba wani abu, kawai dai karatu ne ke hana ni yin magana da kai. Amma ina ganin ki a online ai ina miki magana sai dai ba ki kula ni, ko shi ma karatu kike a gurin? Ta ce hira nake da ƙawayena, ba na ganin maganar ka sai in na fita daga gurin, kuma lokacin sai na ga ka sauka. Na ji ko dai kin samu wani ne kike son ki yi min halinku na mata. Ta ce ai ka san dama ni a kasuwa nake, mai rabo ka ɗauka, duk yadda ka ɗauka to hakan ne, dan na kula ka fiye zargi da mita, idan dan wayan da ka sai mini ne sai na mayar maka da abinka, na san ina da wanda zai kawo mini sabuwar waya wacce tafi wacce ka bani. Zaidu ya ce haka ma za ki ce? Ta ce eh, ta faɗa cike da tsiwa tana murguɗa masa baki kamar yana kallon ta. Girgiza kai yayi yana Allah ya kyauta, ya ci gaba da tuƙi bai sake magana ba har ya sauke ta ta shiga gida ba tare da ko godiya ba, sai cin magani take tana ɓata fuska. Zaidu ya sauke ajiyar zuciya ya ja mashin ɗinsa ya wuce, tunaninsa ya gama bashi. Najuwa ta yi sabon saurayi kuma da alama mai kuɗi ne tunda ya san halinta tana da son abin duniya. Sai dai bai taɓa kawowa lokaci guda za ta sauya masa ba, ashe ba son shi take ba, yaudararsa kawai take yi. Idan hakan zai kawo saɓani da zumuncinsu zai haƙura da ita kawai ya nemi wata, amma zai ci gaba da binta a haka ya ga iya gudun ruwanta. Zaidu bayan ya koma gidan Samiya yadda suka gan shi ba annuri ya sa Umma ta tambaye shi ko lafiya. Ya zauna ya zayyano musu duk abin da Najuwa take masa, dama abin da ta yi masa yanzu da ya kai ta gida. Samiya ta ce masa ko dai dama ba ta son ka tuntuni, kawaicin zumunci ya sa take sauraron ka. To gwara tun wuri ka san matsayin da ta aje ka don kar a zo a samu matsala, idan ba zai yiwu ba ka nemi wata don ba na son zumuncin su ya samu matsala. Gaya masa da ya tun farko da ya zo mani da maganar sai da na jinjina, amma da ya dage na bi shi da addu'a, don haka ka san me kake ciki da ita, idan ba ta yin ka ka kama kanka cikin salama. Tashi ka mayar da ni gida Ikram, sai yaushe zan ganki, cewar Umma. Ikram ta ce tsakanin Alhamis ko Juma'a bayan mun saita gidan insha Allah zan dawo. Ta faɗa tana miƙewa tare da ɗaukar musu kular da suka zuba musu abinci da ledar da suka saka musu kayan lemu da ruwa, dama mazubin da suka saka musu nama. Har gate suka raka su suka hau mashin tare da aje musu kayan a gaban mashin ɗin. Zaidu ya ja su suna ɗaga musu hannu. Sai da suka dawo cikin gida Samiya ta sanar da mai gadi ya samo masu aiki su gyara mata farfajiyar gidan. Sannan In masu ɗibar kanofi da kujeru sun zo su buɗe musu su shigo su kwashe don ta sallame su. Sai ta wuce cikin gida ta sami Ikram tana waya, ta zauna tana ƙwala wa Jamila kira ta fito da sauri daga ɗakinta. Don dama tun ɗazu da su Hauwa suka tafi, ta shigo ciki ta shige ɗakinta. Sai da ta tsuguna a gaban Samiya kana ta ce gani. Ta ce yau gobe in Allah ya kai mu da sassafe nake so ki gyara mana gida. Bana so na tashi na ga baki komai ba. Za ki iya tafiya. Cewar Samiya. Sai Jamila ta ce mata to, kana ta miƙe ta wuce tana ƙunƙuni da zancen zuci. Ta ce dama ɗazu sun yi miki dukan tsiya sun kumbura miki baki. Mu ga ta yadda za ki yi magana. Shegiyar mata ko tausayi na ba ta ji. Ko da yake kuɗi za ta biya ni dole ta bautar da ni. Ta ƙare zancen tana turo baki ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta shige. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.